Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana wannan rana ta Juma'a, 5 ga watan Ramadan na wannan shekara ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1440 daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan 5 na shekara ta 2019 miladiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Abinda huduba za ta tattauna daga wannan masallaci na al'ummar musulmi da ke nan Wuse Zone 3 Abuja shine watan Ramadan a matsayin dama kyakkyawa ga kowane daga cikinmu na samun alkhairai marasa iyaka. Allah maɗaukin sarki ya bamu. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙon gafararsa, muna roƙon tsarin Allah Tabaraka wa Ta'ala daga sharrin kawunanmu da kuma munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shiryar da shi, babu mai batar da shi, wanda kuma Allah ya batar, babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Ina shaidawa cewa babu wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah maɗaukin sarki shi kadai, wanda yake baya da abokin tarayya. Ina shaidawa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Bayan haka, ya ku musulmai, da a bisa ƙaddarawa wani baƙo mai girma maɗaukaki ya sauka ko kuma ya ziyarce mu a gidajenmu, lallai da mun ciyar da dukiya mai yawa domin faranta ma wannan bako namu, da mun masa tanadi na masauki kyakkyawa, kuma bayan haka da mun yi ƙoƙarin duk da muke iyawa na wajen sanar da 'yan uwanmu da abokan arzikinmu cewa wane mai daraja ya ziyarce ni ko kuma ya baƙunce ni, domin su tama mu farin ciki da zuwan wannan bako mai daraja. To ku karbi bushara, ya ku musulmai, da wani bako mai daraja wanda kuke matukan son shi, kuma mafi ɗaukaka daga cikin irin dukkan baƙi da kuka taɓa karɓa a gidajenku. Wannan bakon wanda ya zo mana ziyara a halin yanzu baya da buƙatar wani abu na daga dukiyarmu, bai da buƙatar masauki, balle mu kama masa hotel ko mu saukar da shi a gidajenmu. Kai, baya buƙatar duk wani abu da ɗan adam yake buƙatarsa. Hasali ma mu ne muke da gayar buƙata a gare shi na irin alkhairai da cin nasara wanda yake zo mana da shi. Wannan bakon namu sau ɗaya rak yake zuwa a shekara, kuma idan ya zo yana zuwa da guzuri na taƙawa, ma'ana tsoron Allah maɗaukin sarki, yana zuwa da aminci da zaman lafiya da gafara zunubai, sa'annan da samun yarda daga Allah madaukakin sarki. Ku karɓi bushara cewa wannan bako shine watan azumin Ramadan mai albarka, watan da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa ka gaya musu, saboda falalar Allah maɗaukin sarki da rahamarsa, saboda haka bayi su yi farin ciki, wannan shine mafi alkhairi akan abin da suke tattarawa na al'amura na duniya. Ya ku musulmi, ya zama wajibi ga dukkan musulmi wanda yake fatan samun fa'ida da amfani cikakke na Ramadan, amfanoninsa na duniya da lahira, to ya yi amfani da damar da Allah maɗaukin sarki ya bashi na rayuwa a daidai wannan lokaci, domin ya yi kasuwanci mai riba tsakaninsa da Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala, kasuwancin da ba a yin asara a cikinsa. Domin Babu wani mutum daga cikin musulmai face yana da gudunmuwa mai girma da zai bayar ma kansa, ya bayar ma iyalinsa, ya bayar ma al'ummar musulmi a cikin wannan wata na Ramadan domin ya samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka, ya kai dan uwa, ya ke yar uwa, kar ki ma kanki rowa, ki hana ma kanki wannan gagarumin lada mai girma da Allah madaukin sarki ya tanada ma bayansa muminai a cikin watan Ramadan. Tun daga farko ku kyautata kuma ku inganta imaninku, domin shi azumi, kamar sauran ayyuka na ibada, ba a karɓansa sai ga wanda ya inganta imaninsa, sa'an nan ya yi azumin da daɗin rai, baya jin cewa tilasta shi aka yi ko kuma an ƙaƙaba mashi wata dokar ta ɓaci ne shi yasa aka sa mashi azumi. Kuma yana yin wannan azumi yana mai farin ciki, kuma yana mai neman lada wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta hanyar azumin da yake yi. Akan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bushara ma mai waɗanda aka sifata da wannan sifar masu farin ciki da zuwan wannan bako. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu bushara ta musamman, yake cewa duk wanda ya azumin Ramadan yana mai imani, yana mai neman lada wajen Allah, to an gafarta masa zunubansa da suka gabata. Allah maɗaukin sarki ya mana gafara. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin abin da za ku yi domin tarbar wannan bako, ku san hukunce-hukunce na ibadodi, dukkan wata ibada wadda kuke neman kusanci da ita zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Don haka shi kanshi azumi, kamar yadda muka sani, yana da hukunce-hukunce tun daga wajibai da sunnoni da mustahabbai. Yana da abin da yake an ƙi, ma'ana makaruhai, kai akwai ma abubuwan da idan mutum ya yi su ya ɓata azuminsa. To da dai sauran hukunce-hukunce waɗanda yake suna nan masu yawa. Ya wajaba akan kowane mutum musulmi ya sani ko kuma ya karantu, ya koyi waɗannan hukunce-hukunce domin ya san su, inda kuma ya gagare shi ya tambayi masana, ma'ana malamai, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa a Alƙur'ani cewa ku tambayi malamai idan kun kasance ku ba ku sani ba. Ya ku malamai, kuna da gagarumar gudunmuwar da za ku bayar ma al'umma a cikin wannan wata, kuma kuna da dama mai girman gaske na samun yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka nasihar mu ga malamai, su kyautata niyoyinsu, tsarkake su ga Allah madaukin sarki wajen karantar da mutane addinin su da shiryar da su zuwa abin da yake zai kyautata masu duniyarsu da kuma lahirarsu. Domin ku a matsayin malamai kuna kan alkhairi mai girma idan kuka aikata haka saboda Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai shi malami komai da ke cikin sammai da duk abin da ke cikin ƙasa yana roƙa masa gafara, hatta kifaye da ke cikin ruwa. To babu mai samun wannan sai malamin da ya tsarkake niyyansa, ya yi ayyukansa saboda Allah, kuma ya ba da gudunmawa da ta dace, musamman cikin irin wannan wata mai alfarma na Ramadan. Ya ku ‘yan uwa mawadata, ku yi taimakekeniya, ma'ana ku taimaki ‘yan uwanku a fakirai da gajiyayyu da mabukata ta hanyar ciyar da su abinci, domin ku samu falalan da Allah maɗaukin sarki ya tanada ma masu irin wannan aiki a cikin Ramadan ko a wajensa. Kar ku bari har sai mabukaci ya zo, mai tambaya ya zo takanas ta Kano ya tambaye ka, ya ce yana da matsala, sa'an nan a lokacin da za ka taimake shi. Ka san shi, ɗan uwanka ne ko maƙocinka ne ko abokinka ne, kar ka jira har sai ya zo ya roƙe ka sa'an nan ka bashi. Allah maɗaukin sarki ya baka hali, kafin ya zo ka ɗauka ka je ka kai mashi ko kuma ka aika mashi. In ka yi haka, ka yi abin ƙwarai, kuma Allah maɗaukin sarki zai murna da kai. Ku zama daga cikin waɗanda Allah maɗaukin sarki ya sifata su a cikin Alƙur'ani cewa Su ne waɗannan, ma'ana muminai, waɗanda yake a cikin dukiyoyinsu akwai wani kaso sananne wanda suka ware shi, suna bayar da shi lissa'ili, ga wanda ya tambaya, wanda ya roƙa, wal mahrum, da kuma wanda yake ya kame amma ka san cewa mabukaci ne, shi ma sai ka ɗauka ka bashi. Wanda ya haka ya bi umarnin wannan ayan, kuma yana da matsayi babba a wajen Allah madaukakin sarki. Farin ciki ya tabbata ga duk mutumin da ya ciyar da dukiyarsa a kan fakirai da miskinai da zawarawa da gajiyayyu, musamman kuma masu azumi a cikinsu. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan a cikin hadisi da ya ce, duk wanda ya baiwa mai azumi abinci, to yana da lada kwatankwacin ladar wannan mai azumin, ba tare da an tauye wani abu daga ladar mai azumin ba an ƙara mashi. Kowa za a bashi lada ta musamman. Saboda haka idan kai azumi kai kaɗai, ka ciyar da mutum ɗaya, kana da ladar azumin ka, kana da ladar azumin mutum ɗaya. In ka ciyar da biyu, kana da ladar azumin ka da ladar mutum biyu. Haka nan biyar, 10, 100, har illa ma sha Allahu. Saboda haka kun ga dama ce babba wadda Allah ya buɗe musamman ga waɗanda Allah ya baiwa hali su yi su nuna bajinta da kuma godiya ga Allah maɗaukin sarki akan fifiko da Allah maɗaukin sarki ya masu akan sauran bayan Allah. Sa'an nan kuma kowa gwargwadon abin da yake da shi ya ba da gwargwado, shi ma Allah zai karɓa kuma ya sakaya da alkhairi. Haka nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa domin mu san ladan bayarwa da ciyarwa saboda Allah, yake cewa babu wani yini da za a wayi gari, duk yinin da za a wayi gari a cikinsa akwai mala'iku biyu wanda Allah maɗaukin sarki ya keɓe su yana saukar da su, ba wani aiki da suke yi, addu'a ce kawai suke yi. Mutum biyu suke yi ma addu'a. Ɗaya daga cikinsu yana cewa, ya Ubangiji Allah, duk wanda yake bayarwa, yake ciyarwa, yake taimakawa, Allah ka bashi mayewa, ma'ana ka maye mashi da mafi alkhairin da yake bayarwa. Na biyu shi kuma addu'ansa, addu'a yake cewa, ya Allah, duk wanda ke kamewa yana da hali ya ƙi bayarwa, ya Allah ka sanya mashi hasara. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Kun ga wannan akwai hatsari cikin wannan. Kana bayarwa Allah zai nunnunka maka ya mayar maka fiye da abin da ka bayar. Kana ƙin bayarwa kuma rashin bayarwar naka ba zai sa dukiyar ta zauna ba, saboda ga addu'a kana samu daga tsarkakan bayan Allah na cewa Allah ya sanya maka hasara. Kaga bayarwa tana sa Allah ya kare wa mutum dukiyansa, ya yalwata ta, sa'an nan kuma ya haɓaka masa dukiyansa. To balle kuma a cikin Ramadan, a kowane yini na duniya, yau ɗin nan ma sun sauko sun yi wannan addu'a, gobe ma za su sauko kuma su yi wannan addu'a. Ya bawan Allah, ka yi ƙoƙari ka zama daga cikin waɗanda yake za ka fa'idantu da addu'ar mala'ikan na farko, ba addu'a mala'ikan na biyu ba, wacce yake addu'a ce mai hatsari ga wanda yake kamewa alhali yana da hali. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, masoyinmu, shugaban na farko da na ƙarshe, annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan haka, ya ku musulmi, yana dai wajaba akan kowa da kowa ya yi tanadi ta hanyar bayar da abin da ya mallaka na dukiya, komin ƙarancinsa ko kuma komin yawansa. Kar ka ce kai baka da shi, saboda haka nan za a yi wannan, za a ci wannan kasuwan babu kai. Idan dabino kake iya saya na ₦100, ka raba, ka ba wannan ƙwaya ɗaya, ka ba wannan ƙwaya ɗaya, kai kuma ka ci haka, ka samu ladan duk wanda ya karɓi ƙwayar dabino a wurinka. Kaga ba zancen cewa wani ya rasa. In ₦50 kake da ita, ka je ka sayi dabino ko ƙwaya biyar aka baka, ka ɗauki ɗaya, sa'an nan ka raba ma mutum huɗu ɗai ɗai, kai ma ka samu rabo daga cikin masu ciyar da mai azumi. Saboda haka kar ya zama wani daga cikin mu ya ma kansa rowa, ya hana ma kansa irin wannan gagarumar lada wadda Allah ke bayarwa ma bayan Allah a cikin wannan wata na Ramadan. Kuma mutum ya wannan ciyarwa zuwa ga makusantansa, ‘yan uwa da abokan arziki, musamman iyaye da kuma mabukata waɗanda yake ‘yan uwa musulmi, ka san su ko baka san su ba, duka ba su in kana da hali. Wannan domin koyi da annabin mu, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya ruwaito, Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa karimci. Ba a taɓa samun wani a duniya wanda ya kai kyauta, baiwa irin na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk da wannan tsananin baiwa da yake a kowane lokaci, idan Ramadan ya zo yana tsananta bayarwa da ciyarwa da bayar da kyauta. Kaga wanda ya haka yayi koyi da wannan bawa wanda yake shugaban talikai. Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Ya ku shugabanni da kuma dukkan jami'ai na tsaro, ku bayar da gudunmuwarku kyakkyawa a cikin wannan ƙasa domin tabbatar da tsaro a wannan daula tamu. Kuma shugabanni, ku bayar da gudunmuwarku na sauƙaƙa ma mutane halin da suke ciki na matsi, na ƙunci, na yunwa da talauci a cikin wannan wata da kuma bayansa. Sa'an nan wannan ku sani yana daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya wajabta muku. Kuma ku sani cewa, ko kuma tunatarwa tun da kun sani cewa da yawa da yawa daga cikin 'yan wannan ƙasa, ma'ana 'yan Najeriya, suna cikin wani mummunan tsoro, tsoro matsananci. Ba za ka kama hanya kai tafiya daga nan zuwa can ba face kana nan kana jin tsoro me ka iya faruwa a gare ka. Sa'an nan mutane suna cikin ɗimuwa da ruɗu da rashin natsuwa. Daga cikin mutane, musamman 'yan Najeriya, musamman arewacin ƙasa, akwai wanda yake an kama shi, an sace shi, sa'an nan an tilasta mashi sai ya ba da fansa, sai ya fanshi kansa da miliyoyin nerori, wanda yake wannan adadin na naira a tunani ma bai taba zo mashi a tunani cewa zai iya mallakar wannan kuɗin ba. Baya da shi. Sa'an nan tunanin shi ma bai taba kawo mai cewa zai mallaki wannan kuɗin ba a rayuwarsa gabaki ɗaya. Kai, wannan ba wai ma a farke ba ko a mafarki ba, bai taɓa mafarki cewa gashi yana da miliyan 100 ba ko miliyan 50 ko miliyan kaza ba. Amma wannan kuɗin shi za a kama shi a tsare shi a matsayin bawa, a ce ba za a sake shi ba har sai ya kawo wannan kuɗin. Kai, da za su taru shi da danginsa gabaki ɗaya, gabaki ɗayansu ba za su iya haɗa, wasu ba za su iya haɗa ko 100,000 ba ma, amma an kama shi an ce sai ya kawo miliyan 100. Wasu in suna da halin ba za su iya haɗa miliyan 1 ba, amma yana can ɗan uwansu an kama shi an ce sai ya kawo miliyan 100. Shugabanni, ku duba wannan musiba. Allah maɗaukakin sarki ba yana nan yana kallo, kuma tambaya zai yi akan duka irin wannan. Sa'an nan daga cikin jama'a kuma har yanzu akwai waɗanda yake an bi su an kashe su har gidajensu, akwai waɗanda yake an ƙona musu gidaje, akwai waɗanda yake an fasa su an tarwatsa su. A yanzu haka suna wurare daban-daban a matsayin 'yan gudun hijira, alhali 'ya'yan wannan ƙasa ne na halas. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna kira ga shugabanni su dubi wannan al'amari, su yi bakin ƙoƙarin da suke iyawa, su ƙara akan wanda suke iyawa. Kuma wanda duk ke iya kai shawara ko ya kai bayani, lalle ya kai wannan bayani, shi ma ya sauke nashi da gaba ga Allah madaukakin sarki. Baya ga haka, ya ku 'yan uwa 'yan kasuwa, ku zama amintattun 'yan kasuwa, kuma ku nema wajen Allah maɗaukin sarki neman yardansa ta hanyar kasuwancin da kuke da yi, kuma ku nemi aljanna ta hanyar wannan kasuwanci. Kada ku zama masu ha'intar mutane ta hanyar ɓoye aibin abin da kuke sayarwa ko kuma ɗaga farashi saboda cewa Ramadan ya zo. Daga zuwa Ramadan, kai ba sai an gaya maka ba, wasu abubuwa sun riga sun ɗaga, kuma ba komai bane ba, kawai saboda musiba. In an bincika su wane ne suke ɗaga wannan abun, za ka iska cewa ba kowa bane, mu ne muke azabtar da kanmu da kanmu. Amma idan buki ya zo na abokan zamanmu, za ka ga cewa ana rubutawa a shago cewa an rage kashi kaza daga cikin 100 na farashin da ake sayarwa. Wannan wace irin musiba ce da rashin tunani da kuma rashin neman lahira ga waɗanda ke yin wannan? Saboda haka, ɗan kasuwa, ka yi ƙoƙari ka rabauta daga cikin addu'ar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi ma 'yan kasuwa nagartattu, kuma ka kuɓuta daga mummunan addu'ar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi ma 'yan kasuwa munana. A hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya rahama ga mutumin nan, ma'ana kowane ne, musamman ɗan kasuwa wanda yake mai rangwame idan yake saya, rangwame a yake saya yake sayarwa, mai rangwame kuma idan yana neman haƙƙinsa daga wani. A wani hadisin kuma, lokacin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya iske wani mugun ɗan kasuwa mai ha'intar mutane, mai ɓoye aibin abun sayarwansa da kuma haɗa shi da abu mara kyau, Sai ya ce masa, duk wanda ya ha'ince mu to bai tare da mu. Saboda haka ka kaddara cewa idan kana yin haka a kasuwancinka, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ka tare da shi, bai tare da kai, sai ka san wanda kake tare da shi. Allah ya tsare mu. Da ƙarshe, yan uwa, mu sani cewa wanda ke da rabo na hakika shine mutumin da ya amfani da damar da yake da shi a cikin Ramadan na ayyuka na alkhairi da salihan ayyuka. Amma ka shedin mu, ka shedin mu daga ayyuka na taɓewa, ayyuka na shantakewa, ayyuka na wasanni, tun daga abubuwan nan na social media, abin da ke hannunka ya cinye ma lokaci, ba karatun Alkurani, ba zikiri, ba nafila, ba kaza, ba kaza, ba kaza, gaba ɗaya Ramadan ɗin ya wuce, an ci kasuwa an barka. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Allah maɗaukin sarki ya samu daga cikin masu rabota da alkhairan da ke cikin wannan wata.